To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci da kuma sake kasancewa tare da mu a cikin wannan kayataccen shirin nan naku na Don Matasa.
Abinda nake saving nan sai ya kasance 6 month. Da aka kasance 6 month, to abin da yake faruwa, 6 month nan da ya yi, ni ne zan ɗauki adashe na shida. Na ɗauki adashe, ya kasance akwai wani kuɗi da aka biya ni na local government ɗin 200,000. Na haɗa da abin da yake rage mini, ya zama to dai na samu miliyan da 300 da wani abu. Sai na ga to tun da abinci ɗan abin da ya hau kai nan zan iya cin abinci da shi, don wani ma yana kwana baya cin abinci a gidansa. Sai na duba ninna Allah ya min dama kowane wata zan samu abin da zan ci, ya kamata in gode ma Allah. Sai na tsara, na ɗauki miliyan 1 da 300,000. Na ga ya dace in ba ma matasa wurin sana'o'insu, in ƙara musu ƙarfi, wadda bai da shi in sa shi ya fara ɗan wani abu wadda zai yi don dogaro da kansa. Shi yasa ka ga na je na yi wannan program ɗin, don dukkanmu society da in ka ga ba irin wayannan abubuwan, to za a fitine ku da irin abun criminalci da sauransu, kai dai ba za ku zauna lafiya ba. Shine na duba, tun da mazaɓana ne, mutane ne da suke so na, su suka kawo ni. Na duba na ga miliyan 1 da 300 kuɗi ne a wurina, amma wayannan mutanen sun fi mini wannan kuɗin nake gani. Kuma yadda aka yi suka yi wannan duka sacrifices suka kawo ni, na ga ya dace ni ma in yi musu abin da su ma za su ji daɗi na. Shi yasa na ɗauki kuɗi 300,000, miliyan 1 da 300,000 na raba ma mutane. Wani zai ce ban san me nake yi ba don ba ni da shi, ya aka yi na yi haka? Ni kuma ni na ga ya dace ne, ba wai wannan ba, ya dace yin haka, shi yasa na yi haka.
Masu kallo da saurare, kar fa ku manta muna tattaunawa ne cikin shirin Don Matasa daga nan AMB Hausa TV, kuma bakonmu a cikin shirin a yau wato shine Honorable Musa Ahmad, wato Hero, wanda ke zama kansila ne na yankin Modire a karamar hukumar Girei, kuma muna tattaunawa da shi kan abubuwan da suka shafi matasa da ma irin tallafi da shi yake ba matasa ta ɓangaren wato abin da ya shafi kuɗi da ma kuma wato shawarwari, ganin cewa ya ja matasa musamman ma na yankinsa a jiki. Masu sauraro, za mu dawo, shirin zai ɗora. Madalla, barkanmu da dawowa. Honorable Musa Ahmad, wato kamar da kai bayani a baya, wani zai ga kamar baka san me kake yi ba, da yake kuma kansila a matsayin ka dai na kansila, ba wai House of Reps ko kuma dan majalisar jiha ba. Wannan abin da kai ya ja hankalin al'umma matuƙar gaske, ba ma iya Najeriya ba. Wato al'umma da dama sun ga wato wannan abu ya tafi nesa ba kusa ba, inda a matsayinka na kansila za ka yi irin wannan abu, ga yadda kuɗi yake da daɗi. Shin a ganinka wace hanyoyi ne kuma ka bi? Saboda shi kullum matashi yana da wani abu ɗaya, yau idan ba kayan jari za ka ɗauka ka bashi ka saya masa kayan ba, musamman a ce wannan tela ne, sai dai in ka ce ga kuɗi ka je ka saya, wani ba sai zai yi ba, balle yana ga kuɗi ne zai ma fara taɓawa. Shin wani hanya ka bi wajen rabo kuma don tabbatar da cewa wa'inda ka raba musu ko suka ci gajiyan wannan abun sun yi amfani da wannan abun da aka ba su?
To, hanya da na bi shine duka kowa a cikin wayar da na ba wa wannan tallafin suna da wajajen zama da suke kasuwanci, wadda na haɗa kaman kwamiti na mutane wadda ba ni ni kaɗai ba, aka duba a tabbatar da cewa kana wannan sana'an, ga wurin sana'anka, sai a tallafa maka. So wayannan hanyoyin ne na bi don guji wayar da za su yi na boge ko da sauransu. Tunda kuma ariyan wurare wajajen local government namu ne in general gaba ɗaya, ba inda ban sani ba.
Duka da kwamiti na da ni karan kaina mun biya duk, mun tabbatar da cewa wayannan ga sana'an da suke yi, kuma ga daidai abin da ya kamata a tallafa ma wane, ga abin da ya kamata a tallafa ma wane.
Na'am. Akwai zance da na tattaro daga bakin matasan yankin da kake wakilta, inda wasu sun bayyana cewa yes, an yi kansiloli da dama a yankin Modire, amma yadda kai kasance kuma na daban wanda ba ka iya ka guje su, kana tare da su kullum. A iya bayanin abin da suka bayyana min, kana tare da su kullum a cikin anguwa, tamkar ma ba wani ma ɗaukaka ka samu na shugabanci ba. In ka dawo daga ofis kana tare da su a cikin anguwa, ba ka ɓoye musu. Wai menene kake ganin ya ke sanya haka ne? Wai shi matasan ne a ranka, ko kuma dai kawai siyasa ne dai kawai irin na 'yan siyasa?
Ni yayi kaga da kanka ka faɗa da bakinka, su suka gaya maka, ba ni na gaya maka ba. Matasa ne first priority na a tafiyan nan. Kamun siyasan ma mun shige ta don mu taimaka ma matasa ne. Muna ganin ana yin sa ba mu da wayar da za su tsaya mana, shi yasa mu muka shiga don mu tallafa ma matasanmu. So wannan abun ina yin sa ni farko don matasa ne, ba don siyasan ba, don na so matasa ya zama to dai duk abin da za a yi a ƙasar nan ya zama to ana yi da matasa. In ana yi da matasa, kaga hankali na nima zai kwanta. Shine reason na yin wannan.
Akwai bayanin da ka yi wanda har yanzu matasan wasu daga cikinsu, musamman mata yankin Jabbore da mata ɓangaren Modire, suka bayyana, wanda a tunanina kamar ka daba ma kanka wuka ne, ko kuma kana ƙoƙari ka daba wa kanka wuka, ko kuma kana neman ka ɗauko dala ba gammo, inda kai masu alkawarin cewar wa har yanzu dai wa matasan cewar matuƙar aka zaɓi wani gwaninka a harkan siyasa, ka musu alkawarin za ka ba su wato gurbi, za ka nema masu gurbin aikin 'yan sanda wajen mutane fiye da 50. Anya baka neman kaman kana neman ka ɗauko dala ba gammo?
A babu. Abu ne da na saba yi, abu ne da muke yin sa, ba wai na faɗe shi ba ne don kalman siyasa. In ka shiga anguwan, za kai ka gida gida na mutane da muka kai ɗan sandan.
Yes, haka ne. Akwai wannan batu, sai dai ka san wannan karo fa aka ce mutum 50 kai masu alkawari.
Eh, abin da yake faruwa shine Insha Allahu zai yiwu.
Anya mai yiwuwa ne haka?
In gaya maka abin da ya sa.
Wai mai ka taka?
Abin da na taka shine ina tare da wani jigo wadda shi ta wurinsa yana amfani da ni, ni ne nake kawo wayannan mutanen masa, ya tsaya hannu ya taimaka musu. Wani mai neman ɗan takarar majalisan wakilai na Yola ta Kudu, Yola ta Arewa da Gire, wato Honorable Abba Muhammad Salisu. Ana kiransa popularly, ana saninsa da Abba Gire, Honorable Abba Gire. Wannan ɗan talikin, a duk wani lokacin da ake ɗiban ɗan sanda, sai ya ɗauka mini mutane ba su a kasa da 50. To amma abin da ya sa, kaga can ward ɗina ne, ward ɗina kaɗai suna samun priority, mutum 16 na kai wannan lokacin ta dalilin shi Abba. To a local government ɗin gaba ɗaya shine nake spreading har a samu fiye da 50 ma yana ɗauka mini. So wannan abun da nake gani, tun da ward ɗina ne, zan yi fa'ariya da ward ɗina, gunduma na. Shi yasa don samo masa ƙuri'a masu yawa yasa na ɗauki alkawari in ya bani zan yi basing, in na tashi nema zan yi basing a ward ɗina, tunda na saba kai har 50 ɗin da wani abu, kuma ta dalilinsa shi yake yi, Honorable Abba Gire da na gaya maka, shi yake yi. So in this time in suka cika mini, Allah ya sa muka samu nasara, za su iya zaɓe ni, amma ni ina roƙon nasara. In muka samu nasara, ya zama to ya samu wannan kujeran, ya tafi wannan ɗan majalisan wakilai, insha Allahu zan cika wannan alkawarin, don ba namban da dama ba taba kaiwa ba ne, namban an kai.
Honorable Musa Ahmad Hero, muna godiya sosai da wannan dama da aka ba muka tattauna daga cikin wannan shiri.
Na gode, na gode.
Masu kallo, iya wato abinda za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan shirin namu na Don Matasa, inda kuma an ji irin tattaunawa da muka yi da shi Honorable Musa Ahmad Hero, Wanda ya kasance kansila ne mai wakiltan wato yankin Modire a majalisar kansiloli na ƙaramar hukumar ta Gire. Fatan kuma an karu kuma an ji irin shawarwari da ya bayar, kuma fatan 'yan siyasa kamar sa za su yi amfani da wannan wato fikira nashi wajen ganin cewa su ma sun kwaikwayi irin wannan fikira da yi wajen tallafawa matasa. Sunana Isa Ahmad, nake cewa mu kasance da ku kuma a cikin shiri na gaba.